Wai shin a dokance kana da daman bayan kun yi ciniki na wani abu da za ka sayarwa wani, kun kammala yarjejeniya, maybe ka fara biyan kuɗi ko ka biya shi kuɗi ma ya karɓa, ya karɓi kaya, daga baya ga shi ya fasa ma kasuwancin, ba zai sayar maka ba. Sai ya ce ga kuɗinka, ka dawo min da kayana. So a doka shin hakan ya halatta? A gaskiya bai da matsala, wato bai dace ba, ko kuma doka bata ba da wannan dama ba. In dai har kun gama ciniki, kun yarjejeniya, maybe ya fara biyan kuɗi ko kuma ma har ya gama biya ya tafi ko wani abu da yake da alaƙa da haka, ba za ka zo daga baya wai ka ce ka fasa ba. Sai dai in ya saɓa wa wani ƙa'ida da kuka yarjejeniya a kai. Misali, nan da sati ɗaya za ka biya kuɗin. Idan kuma ya wuce sati ɗaya zan iya sayar da kayana wa wani. So in wannan ne yarjejeniyan, so ba za ka idan ka wuce wannan sati ɗayan da kuka yi magana a kai, so daga baya in ya sayar ba za ka zo ka ce za ka ɗauki mataki a kai ba. Amma idan har tsakanin wannan sati ɗayan bai yi ba ya je sayarwa wani, za ka iya kaiwa a zo a tirsasa shi ya dawo da wannan cinikayya da kuka yi, musamman ma in kun yi yarjejeniyan a rubuce. Saboda haka ko wani tambaya da na gani daga wani cewa ya sayar da abu ne kuma daga baya ya zo ya ji baya sha'awan sayarwa sai ya ce shi ya fasa kasuwan. Ba a haka gaskiya a ƙa'idan doka. Da fatan kun ƙaru da wannan bidiyo, ku ci gaba da likes da share da follow, kuma kada ku manta akwai link na Telegram channel ɗina da ku iya following domin samun wannan ilimin. Ku duba comment section a Facebook ko profile ɗina a TikTok. Na gode, sunana Barista Bashir, sai anjima.